Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Huguma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Tana kwance saman doguwar kujera ta juya ƙofar shigowa baya, hakan ya sanya sanda ta ji an buɗe ƙofar ta waiwayo ta saddakar da cewar Anti Zubaida ce, sai dai wanda ta gani din yana shigowa ya sanya ta buɗe manyan idanuwanta da suka sake ƙawatuwa da ƙwallon da mai makeup ta sanya musu tana duban shi. Fuskar ta a yamutse alamun tambaya, ta ci gaba da kallon shi sanda shi kuma yake takowa cikin ɗakin, yayin da wani sashe na zuciyarta ya karkata wajen kallon adon shi cikin shaddar jikinsa mai azabar kyau da ɗaukar ido. Ta zauna masa das kai kace saboda shi kaɗai aka yi ta, shi ma ita yake kallo. Duk yadda ya so kwaɓar kansa da hana kanshi ya bata, sai da zuciyar shi ta zarme ta gano kyawun da ta yi masa. Ta yi wani kyau na musamman duk da ramar da ta yi, amma hakan bai hana kyawun ta fitowa ba. Nesa da ita kaɗan ya tsaya ya harɗa hannuwansa yana ci gaba da kallon ta, ya ce da ita sanda ta waiwaya tana niyyar sake juya baya ta koma kwanciyar ta abinta. Mu ɗin kin tsammaci abokan wasan ki ne? Ko ce miki aka yi ba mu da abin yi? Sako maza ki wuce mu tafi tun ban aikata abin da na yi niyya ba. Idan ta tanka to sauran kujerun ɗakin sun tanka. Sai ma sake gyara kwanciyar ta da ta yi kamar ba da ita yake ba. Hakan ya bashi haushi, shi za ta makunnan uwar shegu tana jin sa, saboda haka bai sake ce mata komai ba, ya taka har inda take kwancen a hankali ba tare da ta sani ba, ya isa bayanta ya rankwafa gaba ɗaya ya sanya hannuwansa ya soma cicciɓarta. Cikin matuƙar mamaki ta yi yunƙurin tashi gami da zillewa cikin zafin nama. Ta zauna sosai, fuskar ta cike da ɓacin rai take duban shi. Me hakan? Kar ka kuma kuskuren taɓa ni malam, kaji na gaya maka. Giran sama da ta ƙasa a ɗaya ya maida mata amsa, idanun shi cikin nata. Wannan sharaɗin naki ne ba na ba ne ba. Baki isa kuma ki kafa min shi ba. A banza ma wani ya taɓa bare ni? Me ma kike gudu ne? Me ya abun killacewar? Ya ƙara shi furucin wannan karan yana tana sanda Nuruddin ya kama hannunta a ofis yana niyyar sanya mata zobe. Idanuwanta ta ɗaga ta kalle shi cikin mamaki, kamar yaya wani ya taɓa ta. Shi wai abu nawa ya gani, abu nawa ya sani dangane da ita wanda ita ba ta da masaniya akan ya sani din. Ba abin da ya faɗo mata a rai sai sanda ta faɗa jikin mutumin da Firdaus ta kai ta siyan kayan maye. Anya bai wajen kuwa? Ko ya ganta ne yake mata gugar zana. Wani ɓacin rai ya sako mata a take fiye da wanda take ciki. Tsaki ta ja ƙasar ranta, zuciyar tana mata suya. Ta kwashe kafafuwanta da wanda garin sauri ta sauke su ƙasa bata ma sani ba. Ya bi kafafun nata da suka sha lalle da kallo har ta tankwashe su, tana niyyar sake kwanciya. Kar ki kuskura wannan karan, idan na iso inda kike ban ga abin da zai dakatar da ni daga fitar da ke ba da hannuna. Baki ta taɓe karan farko da ta jefa masa harara, ji take kamar ta tashi ta yi ta dukansa ko za ta ji sassaucin haushi da zafinsa da take ji. Kansa ya nuna da yatsa, ni kike harara? Sai me dan na harare ka, kai waye? Ta yi furucin tana son ta tunzura shi ko hakan zai sanadin da zai zuciya ya fita ya ƙyale ta. Dan ita kam ko ɗaya ba ta da muradin zuwa ko ina. Hannun nasa da ke har da ƙirji ya sauke yana sake takowa inda take, idanunsa a kanta. Kafin ya ƙaraso ta zumbur ta miƙe tsaye gami da kaucewa gefe. Na gaya maka babu inda zani, ko ana dole ne? Idan ka aure ni dole baka isa ka min dole zuwa wajen taro ba. Haka kika ce? Eh, ta bashi amsa kai tsaye. Wannan karan kwakwalwarta bata gama bata shawarar abin da za ta yi ba, carab ta ji ya sure ta gaba ɗaya ya fice da ita. Sosai ta tsorata, kunyar jama'an da za su tarar, haushi da takaicinsa suka cika ta. Ka cika ni malam, ka sauke ni. Wannan wani irin wulakanci ne haka? Baka ganin mutane? A haka zaka fita da ni har waje? Bai saurare ta ba har sai da suka je dab da gate din sannan ya dire ta. Hakanan ya babbake ƙofar ya tsare ta da ido, yana son ya ga iya gudun ruwanta. Daidai sanda wayar hannunta ta soma ruri, tana haɗiye ɓacin ranta ta duba sunan mai kiran. Anti Zubaida ce. Ta ɗaga ta kara a kunnenta. Wai me kuka tsaya ne? Kuna ina har yanzu? Baki sun gaji da jiran ku. Ba ta da wata dabara sai ta yanke wayar ta gyara tsayuwarta. Takalmin kafarta take son gyarawa amma ba ta.
Ta son dukawa, ya tsire ta da ido, dole ta sunkuya a hankali da niyyar sake ɗaura igiyoyin jiki. Daidai na shi ma ya duka, goshin su ya gwaru, ta miƙe tsaye da sauri, dafa da goshin nata tana jin zafin gwaran da suka yi. Bai ɗago daga duken ba, ya sanya hannuwansa a nutse ya tattara igiyoyin ya soma ɗaure mata su, idanuwansa kan farar kafarta da ta sha jan lalle har saman kafar. Ƙoƙarin ƙwace kafar ta shiga yi, amma a banza, sai da ya gama sannan ya miƙe ya ja da baya fuska a matuƙar tsoke, sai da ta kalle shi sannan ta soma takawa ta fice daga gidan ya mara mata baya. Dukansu zaman kurame suka shi da ita a cikin motar, kowa ya kama honors corners ya haɗe fuska kamar za su mazgi juna. Ta cikin gilas Muhsin ya ƙare musu kallo, dariya ta cika shi, ya girgiza kai kawai. Shi kama wannan abun ya fi masa kama da faɗan masoya, sai shi ne da ya gaji da shirin ya soma sako musu hira don gudun zaman shiru. Ba wani haɗin kai ya samu daga wajensu ba na taya su hirar, har gwara ma Anwar akan Shahidan da take jin wani abu ya tokare mata wuya tunda suka shiga motar, sai ka ce bai santa ba, kai baka ce shine a ɗazun ke shirin mata ɗaukan amarya ba. Sanda suka isa, Muhsin shi ya fara ficewa a motar, tana shirin buɗewa ita ma ta fita, Anwar ya danna lock. Waiwayowa ta yi ta dube shi, ba ta son wata magana ko gajera ce bare mai tsawo ta haɗa su, saboda haka ta kalle shi kawai daidai sanda shi ma ya kalle ta. "Saurin me kike ne? Kina gudun jera da ni ne? Sai dai ni na fiki gudun na jera da ke, dan kar a ɗauka ni da ke Ali ya ga Ali ne. Ai baka cika wanda yake gudun jerawa da yar maye ba, tunda zaka iya aurenta." Ta maida masa amsa idanuwanta akan shi, sai ya ɗauke kanshi yana cire belt ɗin jikinsa. Hakanan ya samu kansa da jin zafin kalmar yar maye da ta faɗa ɗin. Sanda suke shiga wajen babu wanda ba su burge ba, duk wanda ya ɗora idon shi akan su sai ya shagala da kallon su. "Perfect match" da yawa suke faɗa, yayin da duka jama'ar da ke wajen suka miƙe don nuna girmamawa gare su. Da yawa waɗanda suka san tsohuwar alaƙar da ke tsakanin su kuwa, irin su Anti Usaina, Zunnura da makota, fuskokinsu sun ƙi gushewa da murmushi. Lalle alƙawarin Allah baya tashi, ba wanda ya isa ya canza alƙawarin Allah, Zunura take faɗa a bayyane tana kallon mai gidanta. Sanda Shahida da Anwar suka zauna a mahallin da aka tanadar musu, tana tuna tsohon zamanin da suka ɗauka ba su tare, tana tuna yadda kowane ya ƙi ɗan uwansa yake kuma nesanta kanshi daga shi. Sai dai gashi cikin ƙanƙanin lokaci Ubangiji ya nuna buwayarsa, ya sake dawo da su cikin rayuwar juna. Duk yadda kowannensu ke tsaye kai da fata akan ƙudurinsu, amma Allah ya yi nasa hukuncin. Sanda aka fara gabatar da komai aka kiran dangin ango, Anti Usaina ta fito, sai abin ya baiwa Shahida mamaki. Ruwan kuɗin da ta musu ya sa ta sanya ayar tambaya a kanta. Wace Anti Usaina? Ta tambayi kanta lokacin da ta tsaya a gefen Anwar suna magana ƙasa-ƙasa yadda Shahidan ba ta ji. Gaban ta ya faɗi cikin ranta tana addu'ar Allah ya sa ba abin da take zato ba ne. Sai dai kuma addu'ar tata ba ta yi tsawo ba, aka ware fili na musamman saboda babbar yayar ango aka bata dama. Cikin ƙananan hawaye da suka kasa riƙuwa a idanuwanta, ta miƙe ta isa inda Anwar da Shahida ke zaune, ta sa hannunta ta tashe su tsaye gami da ɗan matso da su gaban step ɗin da suke kai kaɗan yadda kowa zai iya ganin su. Ta karɓi abin magana ta yi taku biyu gaba kaɗan da su sannan ta tsaya. "Yanzu da zan tambaya cewa suwa kuke gani a tsaye a nan, wasun ku za su ce amarya da ango, wasu za su ce masoya. Eh, masoya ne, sai dai ba ordinary masoya da kowa ya sani ba. Masoya ne da kalar soyayyarsu ta bambanta da ta kowa. Masoyan da Allah zai cika alkawarinsa a kansu ko da ba wanda ya so hakan. Na san za ku yarda da ni idan kuka ga wannan." Sai ta juya ta kalli masu gabatarwa. Cikin sakannin da ba su wuce 10 ba, majigin da ke kafe a bango daban da ke hall ɗin ya soma haske, wanda hakan ya ja hankalin kowa, ciki har da Anwar da Shahida. Cikin ƙanƙanin lokaci hotuna suka soma bayyana kansu ɗaya bayan ɗaya, hotunan Anwar da Shahida shekara 5 zuwa 6 baya. Mamaki ya kama Anwar, a ina Anti Usaina ta samo waɗannan hotunan? Hotuna ne da sukan ɗauka lokaci zuwa lokaci shi da Shahidan idan ya je zance, sanda ya siyi waya tocin ya siya mata ita ma. Tana ainihin Shahidarta, yana ainihin Anwar ɗinsa. Nan fa murmushi ya cika fuskokin al'umma, kowa na bin hotunan ɗaya bayan ɗaya da kallo. Abokan tsokana suka samu na yi, yayye da iyaye suka dinga dariyar hotunan, wasu da hijabai a jikinta, wasu ta sunna kai, shi kuwa yana ɗan tsirta da shi, babu wata cika ko kumari tattare da shi. A hankali hotunan suka dinga shiga zukatansu suna tuna musu wani abu can baya, lokutan da suka fi kowanne daɗi cikin rayuwarsu. Hoto na ƙarshe ya soki zuciyarsa, shi da ita dukansu ba su manta ba. Wannan shine hoto kusan na ƙarshe da suka ɗauka tsakaninsu dab da mai afkuwa za ta afko. Idanuwanta ta rintse, hawa yana son sakowa tana hana shi. Turo ta da Anwar yayi daga gidansa shine abin da ya zo mata a rai. Daidai sanda shi ma ya ɗauke kansa daga kallon hotuna. Suna ƙarewa gurin ya ruɗe da hayaniya da kuma tafi gami da suwa. Sai da MC ya daidaita komai sannan Anti Usaina ta ci gaba da magana. "Zuwa yanzu na san Kowa ya gaskata magana ta ko? Eh, duka hall ɗin ya amsa. Kai ta jinjina sannan ta sake komawa gaban su tana duban su. Har yanzu abin magana na hannunta. Ina son ku sake tabbatar mana da cewa za ku kula da kanku, za ku kula da amanar juna. Ga shaidu nan suna kallo. Ta karashe maganar tana fidda murmushi game da fatan hakan ya kawo sauyi tsakanin su komi kankantarsa. Anwar ta fara mika abin maganar tana tsare shi da ido. Dole ya amsa ya kai bakinsa. Sassanyar muryar shi mai cike da mazantaka ta cika hall ɗin, wanda hakan ya taso da tsohon mikin da ke dankare a zuciyar Nafisa da ke makale ita da Mima a wani sashe na hall ɗin. Ji ta yi kamar zuciyarta za ta yi bindiga. Son shi da ƙaunar shi ya sake narkewa cikin zuciyarta. Ta ji ina ma tun farko ba ta yi sakin bakin cewa ta fasa auren shi ba. Insha Allah zan kula da ita, zan sauke duk wani haƙi nata da ke wuyana. Ka yi mana ƙwange, zaka bata soyayya da kulawa? Antu Usaina ta tara numfashinsa ta faɗa cikin sauri ta sigar tambaya. Kasancewar ba abin magana a hannunta yasa waɗanda ke zaune gaba gaba abokan shi su kaɗai suka ji me tace, sai kuwa su idanu ya fiddo yana kallon antin ya tabbatar kuwar take son yi masa. Cikin ƙasa ƙasa da murya yadda su kaɗai za su ji ya ce, idan na ga ta cancanta ba. Yana miƙa anti abin maganar, duka ta kai masa wanda ta manta ma a inda suke saboda jin haushi ya goce yana dariya. Abin ya baiwa mutanen da ke wajen sha'awa, suka saka dariya game da sanya musu tafi. Harara ta jefa masa sannan ta juya ta miƙa Shaida abin maganar. Uwar gidan Anwar, ina naki alƙawarin? Murmushi ta kakalo sannan ta jefa Anwar harara wanda har cikin zuciyarta ita ta yi hakan, yayin da sauran mutane suka tsammaci soyayya ce. Alƙawarin da ya ɗauka bai yi min ba anti, ba abin da ya iya, bai san haƙƙin soyayya ba, bai san mutuncin masoyi ba, bai san komai ba a soyayya, bai iya ta ba. Tsit kowa yana sauraron ta cikin mamaki. Gaban anti Usaina ya shiga faɗuwa. Hasina da Zunura da ke zaune cikin mutane ji suka yi kamar su rugo da gudu su ƙwace abin maganar daga hannunta, yayin da Nafisa ta tsaya cak farin ciki na ratsa ta. Me zai faru ne? Ba haɗin kai tsakanin su kenan ko jituwa? Haka kike so anti na faɗa? Irin kalaman da wata amarya da aka yi wa auren dole ta faɗa, idan ban yabi masoyi kamar shi ba me zan ce? Ba shi da buƙatar yabo ko ɗaukan alwashi a kansa, shi ya san komai. Duk alƙawarin da zan ɗauka a nan na fallasa sirrin soyayyar mu ne. Alƙawarin da ya ɗauka duka namu ne, mu biyu, ba sai na yi maimaici ba, ni da shi duka abu ɗaya ne. Ta ƙara faɗa tana murmushi saman fuskarta, can ƙasar ranta kuma tana jin ciwon lafazinta. Suwa da ihu wajen ya kaure da shi, ba wanda ya fuskanci me take nufi. Daga Antu Husaina sai shi uban gayyar, sai Zunnura da Hasina. Kowa ya zaci cewa abin da ta faɗa ɗin zallar soyayya ce da ƙauna. Miƙa wa anti abin maganar ta yi tana juyowa suka haɗa idanu da shi, sai ta ɗauke idanta da gefe guda sosai. Dina ɗin ta ƙayatar ta sanya farin ciki cikin zukatan al'umma da dama, ta kuma burge su. Komai ya gudana yadda Anti Zubaida ta yi fata. Shahidan bata ba da matsala ba, ta yi ƙoƙarin kula da duk wani motsi nata da action nata. Ɗaurin auren da za a yi 11 na safe, amma tun 8 na safe gidan ya soma cika da 'yan uwa. A sannan tana kwance daga saman gadonta tana kallon 'yan matan na ta hada-hadar su abinsu suna breakfast. Ko sha'awar abincin ma ba ta yi. Bare ta kai ga ci, babu yadda Hasina ba ta yi da ita ba, amma ko kallon ta ba ta yi ba bare ta tashi. Sai juyi take daga nan zuwa can. Ji take kamar zazzaɓi zai kama ta. Har 10 saura tana kwance tana kallon masu wanka na yi, masu kwalliya na yi. A sannan ne Anti Zubaida ta shigo tana duban ta. Wankan ne yau baki da niyyar yi ko kuwa? Bata amsa mata ba illa miƙewa da ta zauna sosai saman gadon tana jin jikinta a matuƙar mace. Haka zuciyarta a cunkushe, kanta a ƙasa. Anti Zubaida ta ajiye ledar hannunta. Ki tashi ki wanka ki shirya, mai kwalliya za ta zo ta yi miki. Anti ta kira sunan Anti Zubaidan zuciya a karye, juyowa ta yi tana kallonta. Don Allah ki ƙyale mai kwalliyar nan yau, don Allah. Dan shiru ta sannan ta ce shikenan za ta koma, Hasina ta shafa miki ko fauda ne. Daga haka ta fice daga ɗakin. Dariya Hasina ta yi sosai tana ƙarasuwa inda Shahida ke zaune tana ƙara kallon idonta. Tana tara ƙwallar idonta idan da hali yau ba ta son ko sau ɗaya ta kuka. Hajiya Shahida, ni kam na rasa me kike nufi. Dan Allah 'yan mata, ba kukan daɗi ba ne wannan matar take ba? Ta tambayi sauran 'yan matan da ke ɗaki tana watsa hannaye. Dariya aka sanya sannan ta ɗora. Allah ya baki miji irin wannan da yi komai da komai, amma ki tsaya kina wani nuna ƙiyayyar banza. Ke idanunsa kawai aka kalla Allah an san dan soyayya ne shi na ƙarshe. Ba ku lura da yanayin kallonsa ba ne? Ta sake jefa wa 'yan matan ɗakin tambaya. Ashe ba ni kaɗai na gani ba. Ni da Dada ta faɗa min tun farko ai ni zan sako kai. Ɗaya daga cikin cousin sister ɗin Shahida ta faɗa, muryarta kamar ta mutumin da ya tashi yanzu a bacci, ta ce yanzu ma lokaci bai ƙure ba, da za su taimake ni da sun mai da ɗaurin auren kanki, dan Allah ki shaida musu. Ɗaya daga cikin su ta saki dariya har da ƙyaƙyacewa, kuna ganin idan ta kun san ƙarya take, wannan aka ƙwace miki shi idan baki kuka ba yanzu gaba sai hawan jini ya kama ki. Duka suka sheke da dariya, abin ya bata haushi ganin wai ba su yarda da ita ba. Ni ke san Anwar amma kun yaudari kanku. Daga haka ta zara takalmanta ta shige ban ɗakin ganin suna.
Sake tura ta. Kafin 11 na rana layin ya ɗinke tsab da jama'a, hayaniya ta kowane sashi, yayin da fargaba da faduwar gaban Shahida suka daɗu duk sanda wani minti ko sakan ya shuɗe. Idanunta kan agogo, duk surutun da ake cikin ɗakin ba ta jin su bare ta fahimci me suke faɗa. 11:15 Anwar ummanta ita da wasu 'yan uwan babanta su uku suka shigo ɗakin suna sakin guda wadda ta firgita Shahida gami da saka zuciyar ta gudu da matsanancin sauri inda take zaune suka ƙara su hannu. Ɗaya daga cikin su na ɗauke da turare, ta dumfaro ta tana cewa, "Alƙawarin Allah ya tabbata yau, Allah ya Shahida ta zama matar Anwar." Wadda ke tsaye a bakin ƙofa kanwar abbanta ta ce, "Allah ya ji kan Habibu, Allah bai yi zai ga auren ki ba Shahida, duk ƙaunar da yake miki Allah bai nufa ba. Allah ya ji kanka Habibu, ya kai haske kabarinka." Kalaman da suka sake tunzura zuciyar Shahida kenan sanda suke feshe ta da turaren, ta saki kuka sosai mai sauti wanda ya sa ta tuna da abanta, ya sa ta ji auren ya sake fice mata daga rai. Karo na biyu tun bayan lokacin da al'amari ya faru da ta ji ba za ta iya yafe Firdausu ba, wadda ita ta zama sila kuma jagorar afuwar komai a rayuwarta. Shin me ta yi Firdausu haka da ta so ta rotsa mata rayuwa? Da ta ce ta shigo ɗakin jin hayaniya da gudar da ke tashi a cikin ɗakin, yawan kukan da ta ga Shahida na yi ya sa Dada ta fitar da kowa daga ɗakin, ta ja mata ƙofar. Ta yi hakan ne don ta bata damar yin kuka sosai ko za ta ji sanyi a ranta. Daidai lokacin da Nafisa ke kai kawo kamar wadda ta haɗiyi kunama tana zufa, bata taɓa jin cewa ta yi kuskure ba sai yanzu da labarin tabbatuwar auren Shahida da Anwar ya ratsa kunnenta. "Anya ban yi ganganci ba kuwa Mima?" "Ganganci kuma na nawa?" ta faɗi a zuciyarta, amma a fili sai ta iso inda take ta dafa kafaɗarta. "Babu wani ganganci da kika yi, ba dai gani na iso ba, za ki shiga gidan Anwar a san da ya dace da ke, ki sa wa ranki kamar kin same shi kin gama." Sanyi ya ratsa ranta, ta saki ajiyar zuciya. "Please Mima, duk wani shiri da zaki karki na dogon lokaci, ki yi shi a gajeren zango, dan zuciyata ba za ta iya jure tunawa da zan dinga cewa Anwar na can ya keɓe da wata macen ba bayan ni. Baki da damuwa fa Hajiyata, ki sa ido ki sha kallo." Mima ta yi lafazin tana ɗaukar jaka da ɗan yalolan mayafinta ta fice daga falon. Karfe 5 na yammaci, cikin ɗakin nata da aka gama kwashe komai nata take zaune saman kujerar madubi, da kanta yanzu take shiryawa don ta san me afkuwar ta riga da ta afku, komai ya ƙare mata, babu sauran wani abu da zai tasiri ko ya hana ta shiga gidan Anwar. Ta gama yankewa kanta, gwara ta sassauto wa zuciyarta ta yadda da hakan ta kuma sallama. Ta ci alwashin sama kanta walwala da nutsuwa, sai dai hawayen da har yanzu ta kasa cin galaba akan shi gaba ɗaya duk da ya ragu, amma lokaci lokaci yakan sako kai ta sa hannu ta ɗauke shi. Tsaf ta gama shirin nata, Hasina da Anti Zubaida na gyara mata wasu abubuwan har komai ya kammala. Lalle amarya amarya ce gaba ɗaya, kamar an sauya Shahidan aka yi da wata sabuwar halitta. Ta yi wani kyau na musamman gami da kwarjini. Anti Usaina ta zauna daga bakin gado tana dubanta. "Za a so mu kai ki wajen Umma, daga nan kuma a kai ki gidan yayar shi, za a bar ki a nan, shi zai zo ya ɗauke ki ku wuce. Mun yi magana da ita, ta ga dalilin ta na yin hakan kuma na gamsu. Shahida, zamana da ke zama ne mai daɗi wanda nake alfahari da shi, kuma dukkan abin da ya kamata na gaya miki ko ki sani kin riga da kin sani, na kuma sake miki tishin sani. Abu na ƙarshe kawai da zan rufe da shi shine in ce miki shi aure bautar Ubangiji ne. Hakan ya sanya daɗin sa bai rufe mace ido ta manta da mahallacinta, haka ɗacin sa ma bai sanya mace ta manta da cewa bautar Allah take. Allah ya sa kin shiga a sa'a, ya sauya zukatanku da manufofi cikin ƙanƙanin lokaci. Ina maraba da tambaya daga gare ki duk sanda wani abu ya shige miki duhu, amma ki sani dole ki zama jaruma, dole ki koyi haɗiye wasu abubuwa ba tare da kowa ya sani ba ko kin gaya kowa ba, ciki ba don tuwo aka yi shi ba. Allah ya sada mu da dukkan alkhairinsa." Daga haka Anti Zubaida ta miƙe nan ba ta son ta yi ƙwalla ko ɗaya don kar ta sake karya Shahida gwiwa, tunda ta fuskanci kamar ta aro dakiya da juriya. Daidai sannan Huda ta shigo da sauri ta isa gaban Shahida ta rungume ta za ta fara kuka. Anti Zubaida ta zare mata ido gami da korata don kar ta karya Shahidan gwiwa. A haka aka fita da ita zuwa gidansu. Can din ma gidan cike yake da jama'a 'yan yinin biki. Uwar ɗakan ummanta aka ajiye ta, 'yan uwa suka dinga shigowa, aka dinga gaisa, ana yi mata Allah ya sanya alkhairi. Ta yi ƙoƙarin tarbar kowa cikin mutuntawa tunda kusan dangin ummanta ne duka, ba wani bare ko baƙuwar fuska. Sai gab da magariba sannan Umma ta zauna da ita, ita da sauran yayyanta. Faɗa ne dai irin wanda uwa yake wa ɗiyayensu. Daga bisani kuma Umma ta taɓa nata, ta nemi yafiyar ta cikin kuka tana tuna da abbanta. "Baki yi min komai ba Shahida, sai dai ma ni na ce ki yafe mana ni da mahaifinki." Kukan da bata so ba yanzu shi take haika, kaman ba za ta fita daga gidan ba. Haka ta tako suna riƙe da ita aka fito da ita. Sai ta ji wani ƙauna da kewar mahaifiyarta na ratsa ta. Ta ji kaman kar ta tafi, ta ji kaman ta ci gaba da zama da su. A yanzu ba ta buƙatar Anwar, ba ta da buƙatar sa cikin rayuwarta. Tun daga harabar gidan Antu Usainan zaka gane wata walima ake ta daban, saboda yadda harabar ta ƙawatu, uwa uba ankon da yake jikin duk wanda ke farfajiyar cikin gidan cikin wata atamfa mai azabar kyau da tsari. Sabon shagali na walimar da dangin ango suka hada aka buɗe.
Nan aka zaunar da Shahida aka dinga mata barin liƙi ta ko'ina. Ba a tashi ba sai da aka yi sallar magariba. Anti Usaina bata bari an shiga da ita cikin gidan ba. Can wani babban falo da ke da ɗaki da ban ɗaki aka kai ta. Babu kowa wurin da niyyar ko za ta yi sallah aka aje mata abinci aka bar ta ita ɗaya don ta sake. Tuni yan uwanta suka koma gida ba wanda ya zauna. Fashin sallah take haka nan abinci ba ta sha'awarsa kuma ba ta jin zai iya wucewa ta makoshinta, saboda haka ta zauna kawai idan ta kan TV ɗin da ke aiki ita ɗaya. Bolum ɗinta can ƙasa don ba a jin ma me ake cewa. San ba TV ɗin ce a gabanta ba, sabuwar rayuwar da za ta fuskanta ita ce a gabanta. Abu na gaba tsakanin kunyar Anti Usaina, ta yaya za ta kalle ta idan ta tuna kalaman da ta gaya mata na bata son ɗan uwanta, sai ta ji duk nauyi ya sako mata. Bata san ita ce wannan yayar tashi ƙwaya ɗaya da bashi da kamar ta ba, da duk yadda take kin abin ba za ta yarda bakin ta ya faɗa ba. Addu'a take cikin ranta Allah ya sa kada ta shigo. 7:30 zuwa 8 na dare ta ji hayaniyar gidan ta ragu sosai, da alama masu tafiya sun tafi kenan. Masu shigowa cikin gida sun shige. Turo ƙofar da aka yi shi ya ja hankalinta. Ta ɗan ɗage mayafinta kaɗan tana kallon mai shigowar. Sa'ida ce, sai dai ita bata san ta ba. Fuskar ta a washe ta ƙaraso falon tana tako a hankali tana waigawa, da alama ba a san tayo nan ba. Dab da Shahida ta zauna tana kallonta. Anti sai ki kaɗai? Nayi na yi da Ummi ta bar ni na zo, ta ce a'a za mu takura miki kina hutawa ne. Da ƙyar na samu na lallaɓo. Murmushi Shahida ta ɗan saki tana duban Sa'ida. Ina yi ne anti, ya gajiyar biki? Lafiya lau, me sunanki? Sa'ida ɗar Anti Usaina ce ne kuma ƙawar Uncle Anwar. Girarta Shahida ta ɗage duka biyun tana duban ta alamun tambaya, ɗorawa tai. Wallahi duk kun dace sosai anti ke da Uncle. Uncle ya samu mata mai kyau. Tana murmushi sosai ta faɗa tana kuma sake kallon fuskar Shahidan da ta ji tana burge ta. Murmushi Shahidan ta kuma saki ko ta ce cikin sigar tambaya, kai ta ɗaga, ƙwarai kuwa anti, dan Allah ki kular min da uncle ɗina, wallahi ina son Uncle Anwar, yana da kirki sosai, yana son mu shi ma yana kula da mu sosai da sosai, dan Allah anti. Sai ta tsaya tana sake dubanta kafin ta kuma sake murmushi ta ɗora hannunta saman hannun Sa'ida. Uncle ɗin naki ni ma zai iya kula da ni ne Sa'ida? Dariya ta saki tabɗe sosai kuwa anti, kin san Uncle Anwar kuwa ai matar shi ta shaɓa. Sai ta yi ƙasa da murya, na zaci ba zai iya aure na, har na ce Ummi ina son shi ranar sai da na daku sosai, ashe babana ne. Dariya ta kubcewa Shahida da Sa'idan duka. Da sauran dariya a fuskar Shahidan ta ce babanki ne Sa'ida, amma ki ta addu'a Allah ya baki wanda ya fi shi nagartar halaye. Akwai wanda ya fi uncle ɗina kuwa? Ta faɗa cikin tantama da tunani. Kai ta jinjina, ƙwarai kuwa, duk wanda kika gani ko me kika gani a duniya akwai wanda ya fi shi, akwai wanda bai kai shi ba, akwai daidai da shi ma. Tom shikenan. Bata karasa maganar ba suka jiyo taku ana nufowa wajen, sai ta fiddo idanu, na shiga uku anti, Allah ya sa ba Ummi bace. Rike hannunta ta yi, karki damu zan ce ni ma kiran ki na sa a idan ki taya ni hira. Shiru suka yi suna jiran ganin wanda zai shigo ɗakin. Sallamar mutum biyu ce ummin sai murya Anwar daga bayanta. Mummunar faduwar gaban da ta sanya Shahida mai da kanta cikin mayafi ta saukar mata. Ummi Anti Usaina ce a gaba sai Anwar din daga bayanta, idanunta akan Sa'ida, nashi idanun na kan Shahida da kanta ke sunkuyi lulluɓe da mayafi. Kama baki tai, na shige su ni Usaina. Sa'ida, Sa'ida ki shiga hankalinki da wannan rawar kafar taki. Dama da aka ce min ba a ganki ba nan kika yo, to tashi ki wuce, ki ba mu mutane guri. Da sauri ta zama hannunta cikin na Shahidan sannan ta miƙe, duk da haka da za ta gifta Anwar din sai da ta ce Uncle ka yi kyau sosai yau, amma wallahi in gaya maka gaskiya Anti Shahida ta fi ka kyau ashe. Anti Usaina bata san sanda dariya ta kubce mata ba yayin da murmushi ya sabuce masa shi ma ya bi ta da kallo har ta fice daga ɗakin. Ba ruwanta haka nan take, idan ta ga gaskiya sai ta faɗa. Kusan halayenta suna kamanceceniya da na mahaifiyarsu. Duk cikin yaran Anti Usaina tasu tafi zuwa ɗaya. Kusan sanda aka haifi Sa'ida tare suka yi rainanta shi da Anti Usaina tun lokacin mahaifansu suna raye. Idanunsa ya sake saukewa akan Shahida a hankali duk da bai ganin fuskarta, yana tsaye a wajen har Anti Usaina ta zauna. Zauna daga can, ta faɗa tana masa nuni da inda take so ya zauna ɗin. Kujerar da Shahida ke kai ne duk da cewa mai yalwa ce amma sai ya zauna a hannun kujera cikin hikima da natsuwa ta soma magana da su. Alhamdulillahi rabbil alamin, komai na rayuwa a tsare yake zuwa daga wajen Ubangiji mai kowa da komai. Ba sai na tsaya wani tambaye tambaye ba dan na san ba amsa zan samu daga gare ku ba. Abinda nake son na faɗa shine wannan auren naku ya ishe ku da ma sauran mutane ishara. Kun rabu da juna, kun guji juna ba tare da ɗayan ku ya sake tunani Allah zai yi ikonsa ku sake haɗuwa a wannan bigire na aure ba. Wannan kaɗai ya isa ya nuna bawa yana tashi Allah yana tasa, ta Allah kuma ita ce daidai. Saboda haka ku sanya wa zukatanku salama, ku zauna da juna cikin aminci da bin umarnin mahalicci. Kada ku yi Wa Ubangiji butulci wanda ya baku aron rai da lafiya ya kawo ku wannan lokaci, ko da cikin zukatanku ba san hakan kuke ba, dubun ku na nan na fatan samun kamar takun. Ya sake haɗa ku a sanda kowannen ku rayuwarsa ta sauya ta samu ci gaba. Ta yi hikimar rabuwar da ku dama don kowanne ya cimma gashinsa ne, wanda wala Allah idan kuna tare ba za ku cimma wannan abun ba. Ku kauda hayaniya da tashin hankali, ku ajiye shi. Idan ma kun ɗaura azamar hakan, ku yi ta addu'ar Allah ya baku mafita ya sanya zukatanku. Sai ta waiwaya ta dubi Anwar, kai ne babba, sannan kai ne shugaba, kake da hankali fiye da mace, saboda haka fiye da rabin nauyi da yanayin yadda zaman ku zai kasance ya ta'allaka ne a wuyanka. Ka san komai ba sai na faɗa maka ba, iyayenmu kafin su rasu makaranta ce a gare ka. Ka ɗauki matarka ku tafi daga kai sai ita. Ina muku fatan alkhairi. Shahida, Allah ya baku alkhairin su, kin ji? Kasa magana ta kunya na kama ta, ta fuskanci hakan, saboda haka ta yi murmushi ta ga bari kawai ta murje mata kunyar a wuce gurin. Ki daina kunyata dan kin ce min baki son Anwar, wallahi ban ga laifinki ko ɗaya ba, hasali ma burge ni kikai, don ko ni ce abin da zan yi kenan, kawai sai ka rabu da ni tsawon wasu shekaru ka zagaya ta bayan fage ka aure ni, haka ake yi. Ta ƙarashe maganar tana duban Anwar game da hararsa. Kuma ka nemi yafiyarta, kukan da kasa ta dinga yi da aurenka da ta yi bata yi niyya ba, bayan bata shirya ba, bata amince ba. Murmushi ya ƙwace masa mai dan sauti, ita ma antin tana murmushin ta fice ta bar su. Shiru ya ratsa ɗakin na wasu mintuna masu ɗan dama, idansa akan ta da yake lulluɓe, zuciyarsa na masa bitar wasu shekaru can baya. Ya sha kwana idanunsa biyu yana wasafa yaya zai kasance duk ran da Shahida ta zama mallakinsa. Ya sha raba dare yana tsara ranar da irin abubuwan da za su faru a lokacin. Ga komai ya zo, ga lokacin ya zo, sai dai cikin bahagon yanayi da dabaibayi. Ajiyar zuciya saki a bayyane, sannan ya furta cikin sanyin murya, "Tashi mu tafi." Yi tai kaman bata ji shi ba, yayi tsayi yana dubanta, ya tabbatar ta ji har tsawon minti guda, sannan ya ce, "Kin sani sarai tun da can bana son musu da taurin kai ko? Inda zaki ɗauki wannan ɗabi'ar zaki sha wuya a wajena." Daga haka ya miƙe yayi gaba, ta san idan ta bari ya fice bata san hanya ba, dole ta miƙe ita ma tafi bayansa. Bangaren ajiye motocin gidan suka nufa, ya samu kulli ya buɗe motar ya shiga, sai ta soma ƙoƙarin buɗe gidan baya da zummar za ta shiga. Lock ya saka a ƙofar ba tare da ya waiwayo ya dube ta ba. Haka nan ta gaji da tsaiwa da yunkurin buɗewar, ta matso gidan gaba ta buɗe a hankali ta shiga ta zauna sosai, sannan ta kame jikinta waje ɗaya bayan ta sake jan mayafinta ta rufe fuskarta. Karon farko bayan wasu shekaru masu tsayi ta sake haɗa mazauni da shi cikin mota. Gaba ɗayan su jinsu suke bambara kwai, kowa yana ji kamar yana tare da bakonsa ne. Ya ɗage dukkan gilasan ya kunna AC duk da sanyin da ke ɗan kaɗawa a garin, ya tashi motar suka fice daga gidan. Wani tuƙi yake kamar ba za su gida ba, ko kuma yana lallaɓa kwalta. Duk da titin da suke bin fetale ke babu yawaitar jama'a, sai hasken fitilun titi ko ina. Shiru ya ratsa motar, babu mai cewa komai har suka isa wani waje da suke sai da kayan ciye-ciye, kama daga askirim, boga, shawarma, kaza da tsire da sauransu. Sai da ya ɗan yi gaba kaɗan inda babu mutane sannan ya fakin ya kashe motar ya fita. Bai jima bai dawo hannunsa ɗauke da leda ya saka ta a sit ɗin baya, sannan ya tashi motar suka yi gaba. Hannunsa ya saka ya kunna rediyo Aminci, wanda minti 5 ya rage su fara shirin dandalin marubuta wanda Nabilan Silab Nabila Ali Tudun Wada ke gabatarwa a dukkan ranakun da ƙarfe 9:30 na dare da ake maimaici ranar Lahadi. Waƙar jarumar mata ce ta soma playing a farkon shirin. Waƙar tana taɓa zuciyarsa sosai, yana son ya kashe amma sai ya samu kanshi da barinta tana ci gaba da tashi. Sautin na kara da motar yana shiga kunnuwansu cikin sauti madaidaici gami da haifarwa da kowa yanayi na daban. Ta gefen ido ya saci kallonta, ta yi lakwas cikin sit ɗin motar, idanunta a lumshe, zara-zaran gashin idanunta sun fito sosai. Juyawa ya duka yana kallonta sosai, daidai sanda ta buɗe nata idan sai ya yi hanzarin ɗauke kanshi ya maida ga titi ya ci gaba da tuƙa motar cikin nutsuwa da ƙwarewa.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada.